وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa huskokinmu a yammaci mai albarka na Asabar, daren Lahadi, wanda ya dace da ina jin yau 11 ko 12 ne, 12 ga watan 8 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, ya yi daidai da 31 ga bakin wata, wanda suke cewa shine wata na ɗaya. Ko akwai wanda ya taɓa ganin shi cikinku? To, baki ne. Namu da ke fari ne, ai ana ganin shi ko? Na'am. 2026 miladiya. Alhamdulillah, an ce lokacin bayi da yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, summa latus'alunna yawma idhin.
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Dukkanmu nan inda muke nan, Allah ya mana ni'ima. Ni'ima ta farko da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ita ce me? Allah ya yi mu ‘yan adam, bai yi mu dabbobi ba. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama da ya yi mu dabbobi, amma sai ya yi mu mutane ‘yan adam masu hankali. To, wannan babbar ni'ima ce. Ni'ima ta biyu, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mu musulmi. Ni'ima ta uku, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mu ahlus sunna. To, tambaya a nan, wace gudunmawa muke bawa addinin musulunci? Allah ya ce, summa latus'alunna yawma idhin anin na'im. Allah zai mana tambaya ranar tashi alkiyama game da wa'annan ni'imomi da ya mana. Kuma ni'imomin da Allah ya mana suna da yawa, ba su lissafuwa, ko suna lissafuwa?
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Allah ya ce in ma kuka ce za ku lissafa ni'imomin da Allah ya muku, ba za ku iya ba saboda yawansu. Yanzu mun faɗi guda uku daga cikin ni'imomin da Allah ya mana. To, da wa'annan ni'imomin da Allah ya mana, tambaya a gare ni, tambaya a gare ka, tambaya a gare mu gaba ɗayanmu, wace irin gudunmawa muke bawa addinin musulunci? Kada ka yadda ka sake tsuntsu ya fi ka bawa addinin musulunci gudunmawa. Tsuntsu, akwai tsuntsun da ya bawa addinin musulunci gudunmawa, wanda ya yi da'awa ya kai musulunci wani gari mai nisa. Wata fakkada tsaira.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
Wannan alhuda-huda wani tsuntsu ne da aka yi zamanin Annabi Sulaimanu alaihi salam, wanda yake shi kuma Allah ya ba shi ilimi na surveying. Surveyor ne na musamman na Annabi Sulaimanu alaihi salam, wanda shi ne zai zo ya yi surveying inda za a samu ruwa kusa. Annabi Sulaimanu alaihi salam ya sa aljanu su haƙo ruwan nan domin a yi alwala, a yi ibada, a yi sallah, ba irin yadda muke ba ne a yanzu ba, yadda ga rafuka, ga bohol bohol, ga rijiyoyi, ga komai. A'a, su sai lokacin buƙatar ruwan ne sannan tsuntsun nan zai zo ya duba, ya yi surveying, ya ce ga inda za a samu ruwa. To, lokacin buƙatarsa ya yi, bai gan shi, Annabi Sulaimanu alaihi salam bai gan shi ba. Allah ya ce wata faqada tsaira, ya rasa tsuntsu. Faƙala, ya ce Maliya la aral huda huda, me yasa ban ga huda huda ba? Am kana min al ghaibin, ko ya kasance cikin waɗanda ba su biyo mu ba, ba su biyo tawagan nan cikin tafiya ba. Sai ce law adhibannahu azaban shadida, zan masa azaba mai tsanani, aw la adbahannahu, ko ma in yanka shi kawai, aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin, ko kuma ya zo min da wata hujja mabayyaniya dalilin da yasa ban gan shi a nan ba yanzu. Famakusa ghaira ba'idin, ko famakasa ghaira ba'idin, sai ya zo gashi nan yanzu har ya zo ya dawo kusa, ya zo ya tsaya ba nesa da Annabi Sulaimanu ba. Faƙala ahattu bima lam tuhita bihi, ya ce na kewaye da abin da baka kewaye da shi ba. Waji'tuka min saba'in, yanzu nan inda ka gani daga garin Saba'a nake. Waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin, da labari na gaskiya na tabbas na zo ma da shi. Me ya ce gaba?
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله فزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, ya ce mutanen Saba'an nan na tarar da wata mata ce take mulkansu. Wa utiyat min kulli shay'in, kuma an bata dukkan wani abin da mai mulki yake buƙata, an bata shi. Walaha arshun azim, tana ma da wani gado ko wata kujera ta sarauta ta musamman wanda kai baka da irin wannan. Azimin, kuma na girma na musamman, special, kai Annabi Suleiman baka da irinsa. Amma sai ta ce, ya ce wajattuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi, na tarar da ita da ita da mutanenta suna yi wa rana da sujada, ba Allah suke ma sujada ba. Kaga dukkan wannan ni'imar da Allah ya mata, amma bata san wa ya halicce ta ba, bata san me yasa aka halicce ta ba. Jama'a, mu yi kabbara. Wannan ni'ima ce ko ba ni'ima ba? Ka gane wa ya halicce ka, ka gane kuma manufar da yasa aka halicce ka, wannan ni'ima ce babba. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah, na tarar da ita da ita da mutanenta suna bauta ma rana koma bayan Allah. Kaga wanda zai bar Allah ya bauta ma koma bayan Allah, wannan yayi hasara, ya tabe. Babu hasara dai irinsa. Shi yasa malamai suke cewa wanda ba musulmi ba in yayi maka wani abu ya kamata ka masa uzuri. Me dalili? To wanda bai gane wa ya halicce shi ba, me dalilin da ya sa aka halicce shi? Wannan akwai mara hankalin da ya kai shi? Akwai mara hankalin da ya kai shi? To ashe ya kamata ashe yayi me ya maka rashin hankali, ya kamata ya maka abin da duk kaga ya maka din ya kamata ya ma sama da haka ma. Ta ce ya ce na tarar da ita da ita da mutanenta suna bauta ma rana koma bayan Allah. Wa zayyana lahum shaytanu a'malahum, kuma shaytan ya ƙawata musu aikin su da suke yi, wayannan ayyukan nasu na bauta ma koma bayan Allah. Fasaddahum ani sabili, sai ya kange su game da barin hanyar Allah. Wa hum la yahtadun, su ba sa shiryuwa. Alla yasjudu lillahi.
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبع في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون.
Na'am.
الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
Alla yasjudu lillahi.
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماء والأرض
Fi samawati wal ardi, fi samawati.
Yadda ka karanta farko daidai haka ne.
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
Kaga sai ya ce ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. Ba sa bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake saukar da ruwa daga sama zuwa ƙasa, yake fito muku da arziki daga sama zuwa ƙasa. Ba sa yi wa Allah sujada. Sannan Allah wanda ya san abin da kuke ɓoyewa da abin da kuke bayyanawa. Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Allah wanda babu abin bautawa da gaskiya sai shi, wanda yake mai renon mutane, mai renon halittunsa, ubangijin al'arshi wanda yake mai girma. To yanzu ya gama bayanansa, bari mu ji kuma amsan da Annabi Sulaimanu alaihi salam ya bashi, ko mu ji yadda Annabi Sulaimanu alaihi salam ya yi respond game da bayanan da Huda-Huda ya yi bayan ya gama bayanansa. Na'am.
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
Na'am.
اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون.
Annabi Sulaimanu alaihi salam ya ce masa, qala sananzuru asadaqta am kunta minal kadhibina. Ya ce bari mu gani, mu yi maka jarabawa, mu gani shin abin da ka faɗin nan gaskiya ne ko kuma ƙarya kake. Idhab bi kitabi haza. Nan take ba a yi wata wata ba, Annabi Sulaimanu alaihi salam ya rubuta takarda, ya rubuta wasiƙa, ya ba wa Huda-Huda, ya ce me? Idhab bi kitabi hadha, je ka da wannan wasiƙa tawa, fa alqihi ilaihim summa tawalla anhum, ka jefa musu sannan ka juya game da barin su, ka kalla ka ga yaya, fanzur ma za yarji'un, ka tsaya ka ga wani irin yaya za su ɗauki takardar, sannan kuma yaya wani irin amsa za su ba da. Ka kai takardan. Na'am.
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم.
Na'am.
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
To yanzu gashi har ya tafi, har ya kai garin Saba'a, har ya kai takarda, har ya jefa takardar. Wannan sarauniya ta ɗauka, ta buɗe, ta ga saƙon da yake cikin takarda. Ƙalat, ta ce, ya ayyuhal mala'u, ya ku mashawarta na ko fadawa, inni ulqiya ilayya kitabun karim, ni an jefo mun takarda mai girma. Ga wata wasiƙa, babbar wasiƙa aka jefo mun da ita. Innahu min Sulaiman, lalle wannan saƙon daga wajen Annabi Sulaimanu ne, domin suna jin labarinsa. Wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kuma headline na wannan wasikar, abin da ke rubuce a farko a saman takardar shine me? Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Sannan sai kuma sako, Allah ta'alu alayya, kada kuma girman kai. Wa tuni muslimina, ku zo mun kuna masu mika wuya ga Allah, kuna musulmi. To tambaya a nan, wannan saƙon wa ya kai shi? Ba ku amsa min ba. Wa ya kai wannan saƙon? Wannan da'awar wa ya yi ta? Ko waye sanadiyan wannan da'awar? Na'am. Summa latusalunna yawma idhin, summa latusalunna yawma idhin. Na'am. To yanzu ta karɓi takarda, ta buɗe takarda, ta karanta, ta yi bayani ga fadawanta, ta yi bayani ga sojojinta, ta yi bayani ga 'yan majalisanta, ta Ta yi bayani ga 'yan ƙasanta, 'yan garinta gaba ɗayansu, yanzu ta musu bayani. Bari mu ji.
قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون.
To, bayan ta karɓi takarda ga abin da ta ce. Qalat ya ayyuhal mala'u aftuni fi amri. Ta ce ya ku mashawarta, fadawa, ku bani shawara game da wannan al'amari nawa. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun. Kun san dai bana yanke wani al'amari, bana yanke wani hukunci har sai kun shaida, har sai na ba ku shawara. Da haka me shawaran ku game da wannan takarda? Kalu, sai suka ce nahnu ulu quwwatin, mu ma'abota ƙarfi ne, wa ulu ba'sin shadidin, mu fa shiryayyu ne, mun shirya, muna da ƙarfi. Kai ka ce mutanen nan kamar 'yan Najeriya ne. Wallahi sun yi kama da 'yan Najeriya. Kwanan baya da Trump ya ce zai kawo hari Najeriya, wani sarkin baka a Bauchi ya ce shi ya shirya, shi kadai a bashi da Trump. Da Allah bai yi kama da mutanen Bilkisu ba? Bai yi kama da mutanen Saba'a ba? Annabin Allah, Annabi Sulaimanu alaihi salam, ya ce in ba ku zo kuna masu miƙa wuya ba, zai zo ya far muku da yaƙi, zai kawo muku hari, amma kuna cewa nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin. Wai Bello Turji saboda ya bushi iska, shi ma har shi ma cewa yayi a bashi da America, wanda yake ɓoye a daji ya kasa fitowa ko a ƙasarsa. 'Yan Najeriya suka ce wal amru ilaiki, daka shawara ta rage gare ki, fanzuri ma za ta'murin, kawai ki duba ki gani me za ki ba mu umarni. Mu jira muke, mu sojoji ne, muna da training, muna da kayan yaƙi, duk wanda muna ji da kanmu muna iya tinkaran kowa. In ka ɗauki alaramma za ka karasa ayoyin da suka rage. To, lokaci yayi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.